A jihar Diffa, inda dangance da rangadin da ta kai shi a jihar Diffa, ministan ke kula da sha'anin noma da kiwo na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Kanal Muhammad Alhaji Usman, ya jagoranci karɓar wani kundi, wato na bayyana cewa an kammala gudanar da aikin na gyaran tafkin na CDA da ke cikin yankin Difa, tare da mika shi zuwa ga shugabar gidauniyar FSSP, Hajiya Rakiya Musa. Abokan aikin mu na jihar Diffa, Abdulrahman Majiri da Abdulrahman Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan ziyarar da ministan da ke kula da harkokin noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, ya kai a gandarin CDA tare da rakiyar gwamnan jihar Diffa, General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da kuma Madam Buraraki Jarmakwai, shugabar kwamitin asusun ceton ƙasa, shine da na ba da a hukumance takardun kawo ƙarshen wannan babban aiki da aka gudanar a wannan gandari na CDA. Wannan kuma a cikin tsari na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, da ake kira Programme de Développement de la Grande Irrigation, na samo da wadatar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu. Albarkacin wannan biki dai, gwamnan jihar Diffa, General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya yi tuni kan irin ayyukan da aka samu aka gudanar akan wannan gandari na CDA.
Sun sake aiki kwata-kwata na station de pompage, an sake gina ta gaba ɗayanta, aka sa famfo guda huɗu, ga sanan suna aiki. Na biyu, don garama wannan da kilo 1 ne ko za a sake, a'a, da aka zo sai aka gani kilo 1 bai isa ba. In an yi kilo 1 akwai hatsari, ruwa yana iya gewayewa ko ya ɓullo ta baya ya yi ambaliya. To sai aka yi kilo 2. Gada da take kai ruwa dukansu aka sake. Hanya hanya wanda ya kamata a bi ko da charrette ko da mota cikin gandari, su ma sun lalace, har mutane sun cinye su ma sun ƙara gonakansu a kai. Duka aka gyara su, yanzu komi ya tafi daidai. Famfo wannan su ma guda taran nan da ba su yi aka gyara su, aka ƙara ƙirƙiro wasu guda tara. Yanzu muna da famfo 20 cif, wanda ko ruwan Komadugu ya janye, to insha Allahu ba za mu samu karamcin ruwa ba. Wannan famfo za mu tada kawai a ci gaba da ba gonakai ruwa.
Su dai waɗannan ayyuka da aka gudanar a wannan gandari na CDA tsari ne da aka tabbatar tare da kuɗaɗen 'yan Nijar da suka ba da zuwa ga asusun ceton ƙasa.
Yau sai ma Allah godiya da muka zo muka anshi aikin nan na CBLT da aka yi CDA. Kwantara ce, hulɗa ce tsakanin minister na gidan gona da kiyo da ƙungiya ma'aikatar tamu da ake ce ma Fonds de Solidarité. 'Yan ƙasar Nijar yau sai su buga gaba da kansu su ce alhamdulillah, yau ne za su ce sun zama cin gashin kai da kai. Yadda suka ci gaba da zuba wannan kuɗin, Allah ya ba su iko ci gaba da yin shi. Waɗanda suke so su ga bayanmu, to sai dai su ga bayanmu muna sallah, ba dai su ga bayanmu na cuta ba, sai dai mu mu ga bayansu. Muna fata da wannan cin gashin kai da muke yi na zuba kuɗi, zuba zuba nan da muke yi na kishin ƙasarmu don incin ƙasarmu, ya zamanto mun ci gaba da yin shi, har ma mu riƙa ɗauka abincin ma muna ba wasu, muna saida musu, har ya kai su za su zaba suna tara hannu gare mu, ba dai mu mu tara musu hannu ba.
Abun fata dai a halin yanzu shine dai na ganin da manoman wannan gandari na CDA sun dukufa sosai da sosai cikin tafiyar da aiki tare da kawo kulawa ta musamman zuwa ga irin kayayyakin aikin da suka.